Matar Deezell ta haihu. Hadizan Saima ta koka kan yadda 'ya'yan cikinta ke tura mata da saƙon soyayya. Mata ga fitaccen mawaƙin Arewa hip hop mai suna Ibrahim Deezell ta haihu, inda ta suburbuɗo masa ɗa namiji. Yanzu dai haka Deezell na cikin farin ciki, inda yake nuna farin cikinsa a shafukan sada zumunta, inda ya posta wani faifan bidiyo a Twitter, sannan kuma ya wallafa wani rubutu inda yake nuna yadda yake farin ciki da wannan al'amari. Inda ya nuna farin cikinsa sannan kuma ya faɗa wa duniya cewa an haifo masa jariri, wanda kuma hakan ya jawo jama'a da dama suka fara taya shi murna da kuma fatan alkhairi. Ga dai posting ɗin da mawaƙin ya yi a Twitter, inda ya wallafa kamar haka: "Alhamdulillah, blessed with a handsome baby boy. Amin. Amara ta samu ƙani namiji. Please say a prayer for him. Mom and the baby are doing great. Daddy is also fine." Wanda ya faɗa kamar haka da Hausa kenan cewa alhamdulillah, Allah ya albarkace ni da kyakkyawan yaro namiji, sannan kuma Amra ta samu ƙani. Da Allah ina roƙonku ku yi mai addu'a, sannan uwa da ɗan suna nan lafiya, baba ma yana nan lafiya. To bayan wannan abu ne fa rubdugun jama'a suka fara cincirindo domin yi wa Deezell murnan samun wannan haihuwa. Inda daga cikin comment section mun tsakuro wasu waɗanda suka yi fatan alkhairi, sai ku ga abin da mutane ke cewa. Ga dai wannan abu da kuke gani kamar haka. Wadna Zani Wazak, inda ya ce, "Congratulations, Allah raya." Gwariloda.com kuma ya ce, "Masha Allah, Allah ya raya." Sai Skola ya ce, "Allah ya raya su duka." Gashash Collection kuma, "Congratulations, Allah raya." Sai Salman Faris, "Masha Allah, Allah ya raya." Sai kuma Comrade Abios Roni ya ce, "Congratulations D Nuri, masha Allah, congratulations, Allah ya raya ya albarkaci rayuwarsu, amin." Sai Bashir Ahmad kuma ya ce, "Congratulations, Allah ya raya, amin." Sai Talban Ilele ya ce, "Masha Allah, I rejoice with you, Allah ka sanya wa rayuwa albarka, congratulations." Inda daga bisani Fam Ahmad ya ce, "May Allah bless him, amin. Follow back sir for the sake of happiness you in now." Wato dai wannan mutumi ba zai addu'a a banza ba sai har in Deezell ya follow ɗinsa back. Sai Yaya Abba ya ce, "Congratulations, Allah raya bisa sunna." Jibrin Umar, "Wow, alhamdulillah, masha Allah bro, may Allah subhanahu wa ta'ala bless the kid." Sai M ɗan Arewa ya ce, "Masha Allah, Allah ya raya su baki ɗaya, Allah ya ƙara wa mahaifiyar lafiya." Sai Zunnuraini ya ce, "Masha Allah, Allah ya raya su bisa sunnar manzon tsira." Sai Birthdays Magazine suka ce, "Congratulations to your family from the Birthdays Magazine, we love you." Wato mun maka murna daga Birthday Magazine kuma muna son ka Deezell.
To waɗannan dai su ne a takaicen takaitawa ɗan comment section muka shiga muka tsakuro muku abin da mutane suka dinga yi musu fatan alkhairi. To mu ma manyan labarai ga fatan alkhairin mu nan. Sai ku gaya wa kowa da kowa mun taya Deezell murnar samun ƙaruwan aihuwa ɗa namiji. Allah Ubangiji ya raya shi cikin shiriyar addinin Musulunci, amin.
Hadizan Saima ta koka kan yadda 'ya'yan cikinta ke tura mata da saƙon soyayya. Fitacciyar jarumar Kannywood wadda take fitowa uwa ta fito bainan nasi da ta nuna ɓacin ranta. Inda ta ce babban abin da ke ɓata min rai shine yadda 'ya'yan cikina wanda na isa haihuwarsu suke aiko mani da saƙon soyayya, wanda hakan kuma baya min daɗi kwata-kwata.
Wanda wannan dalili ne ya saka jama'a da dama suka fara cece-kuce kan wannan lamari, domin ko Hadizan Saima ta yi ɓaramɓarama ta fito ta nuna abin da ake mata ba a kyautawa. Ga dai abubuwan da muka ɗan tsakuro muku daga comment section, sai ku gane wa idon ku, gashi nan kamar haka. Zagis M. Abdullahi ya ce wannan kaɗan ne daga cikin illar zawarci. Sai Prince Umar Malbori ya ce uwaki. Buhari Baba Ali, da kin kama mutuncin kanki ki zauna a gidan miji, ina ga haka ba zai faru ba. Dama ita kayan kasuwa na kowa ne, domin ko kura a jeji ta zo da kuɗinta a jelanta ya kamata a saida mata. Sa'ad Muhammad Hashim ya ce ai Allah ya baki kira ne shi yasa. Muktar Hayatu Rabi'u, ki yi aure zai kare ki daga waɗannan abubuwa. Comrade Aliyu Ibrahim Mario, ka ji ki ita soyayya ina ruwanta. Sa'ad Abdullahi, dan Allah me sunan fafita mu je mu rinƙa yi wa mazan da suke aiko mata da kalaman soyayya wa'azi. Ahmad Ahmad Baba ya ce ki gode Allah ma wasu daga cikin ku mata hakan suka rasa neman auren, samari suke son rasa anti, ina mai baki shawara za bi ki darje ki yi wub da ɗaya. Adams Muhammad Lawan ya ce ki auri wani a ciki kawai tunda tsoffin ba wanda yake son ya yi wub da ke. Sai kuma Masi Danye ya ce ki gode wa Allah da kika samu hakan ma, wasu suna son ma yara ƙanana suna kula su ba su samu hakan ba. Sai Salis Harith bin Salis ya ce ni ma dai ina roƙon alfarmar wannan gida mai albarka da ya miƙa min saƙon gayyata ga wannan baiwar Allah. Sai Murtala Laki ya ce ba su da hankali ne, in ban da yarinta mai za su yi da tsohuwar mace, yarinta ce kurum. Ahmed Usman Lame ya ce sai ki nemi wani ki wub da shi. Usman Shehu Zakar, to me ya hana ta yin aure, ai kaɗan kenan ma daga cikin aikin maza. Harun Adam, wa ya ja ma kanshi wannan in ba ke ba, da kin yi auren ki tun da dafawa da haka bai faru ba a kanki. Mubarak Ibrahim Sultan, yo ba dole ba, kina wata rangwaɗa kamar 'yar 17. Ibrahim Idris, sai ki daina shigar yara. Sai Dini Dini dan sun faɗi haka ai ba laifi ba ne ko? Idris Isyaku Bore ya ce soyayya. Abdulrahman ya ce ki ma gode wa Allah tunda har kina da masoya. Ki duba ɗaya a cikinsu kawai ki wub da shi, sauran dole su haƙura. Jafaru Umar Katsina ya ce sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari kuma kaɗan daga cikin ɗan tsokacin da muka ɗauko na wannan sati, ra'ayoyin mutane da abubuwan da yake faruwa. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.